Yau ɗin nan ana tonon gold a Zamfara. Maimakon gold ɗin ne na amfani ƙasar nan, sai zama kuɗin gold ɗin yana amfanan mutum 10 ko 20, su kuma su biya wa'anda za su ɗauki bindigogi su kori mutane a gidajensu. Ana kiran su bandit. Duk ba wani bandit, economic sojojin yaƙin tonon gold ne.
Wato wasu ne suke sa su wannan.
Wasu ne suka sa su wannan. Yau ɗin nan an yi blocking tonon gold ɗin nan wata 6, kada wani ya toni gold wanda ba gwamnati ba. A ɗauko duk NYSC da suka shiga NYSC, a yi training nasu, kowa a bashi miliyan 5 5, miliyan 7 7, a je a zuba su a dajin nan. Mutanen garuruwan nan kaf a ba su bindigogi, a lura da yadda za su sarrafa su. Na ce maka wata 3 za a nemi mai riƙe bindiga ba za a samu ba. Duk Fulanin da aka kwashe shanunsu a ba su, a mayar shanunsu, a tsare dajin nan, kamar irin wanda za su shuka dawa, suka shuka gyaɗa har suka shiga kwalta, ai hanyar da labi shanu za su bi. Sani zai iya tashi daga Chad har ya tafi Lagos da ƙafa, zai tashi daga Maiduguri har ya tafi Kalaba da ƙafa. Amma yanzu duk ba zai yiwu ba, wai saniya sai a ɗauke ta mota.
Ina zuwa, Yarima, kana nufin idan aka ɗau waɗannan matakai, irin waɗannan sunayen 'yan ta'addan su Bello Turji, su Dogo Gide, duk za a daina ji?
Waye su ne? Wayannan creative halitta ne na social media. Yau ɗin nan an kori MTN, an kori Airtel, an ɗauko Elon Musk da sauransu, aka kawo telefon na zamani wanda daga ka ɗaga waya an san ina aka buga ta. Wallahi duk maganganun sun ƙare. Social media nan a hana ta, don bandit ba zai aiki ba sai ya tabbatar abin da yana za a nuna shi ko ina ana tallansa. Duk wannan abu ne na aka yi shi.
Wato da gangan suke.
Da gangan ne, komi.
Ta yaɗawa.
In kana jin labarun su, in ka za zama da Fulani mu a ƙauyuka, kasuwan shanu, ka san za su gaya maka duk wanda ke barna a kowane lungun Najeriya. Ba wanda ba sani ba.
In ana so za a iya murƙushe su kawai a huta, don na lura abin da ya fi damun mutane, musamman ma arewa maso yamma da nan tsare ta tsakiya din na wannan matsalar tsaro ne.
A wani zamani ne aka yi su?
Eh, sun faro tun zamanin gwamnatin Buhari dai suka
To, abin da jiya suka faru lokacin da mai gidana mai albarka Umaru Yar'Adua yake shugaban ƙasar nan. Niger Delta ne kawai ta kai da rigima. Nan ma ya sunku ya ɗauki nauyi, ya buɗe kafaɗunsa, ya fidda zuciyarsa, ya ba da sauƙi, sauƙi ya samu. Sai aka gane a sai ma in gwamnati tana son duk abin da ke rigima a ƙasar za a hana. Kuma ba mu ji maganar Sani ya bashi ba ne. Yace duk abin da ka gani awa 48 yana yi ba a fasa ba, to hannun manya da gwamnati na ciki. Ko na yarda da wannan.
Yauwa, to Alhaji Sabu, koma mu ƙarisa ma da wataƙila wannan ɗin, akwai mutanen ka waɗanda ka san su sosai. Wato ma'ana irin su Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar yana takarar nan a jam'iyyar ADC. Ga irin su Peter Obi da Rabiu Kwankwaso a NDC, su ma suna nan suna ta takarar su. In suka ji hirar nan ta kace a zaɓi Tinubu kawai, za su ce kamar ka share su ne, ka daina baka ba ruwanka da su.
A'a, ni ɗan Najeriya ne. Ina fi shekara 70 da haihuwa. Me ban gani ba? Na yi aiki, na yi accountant a kamfani mai daraja mai kyau, na riƙe office har London office. Na inda ake samun dola da naira da euro da pound. Muka dawo, muka zo muka shiga da aiki a nan. Kuma mun ci basussuka, mun gina Tin Can Island Port, mun gina Bullnose a Apapa, mun gina Calabar, abubuwa da yawa aka yi da bashi a Port Authority. Allah ji kan gogana Jara Halidu Bakare mai aiki, wanda in ka soja ne amma ka gan shi ba economist da ya fi shi. Rana ɗaya kawai kira ni ma fi da masa, ranka da ne, ya ce dola fa za ta kwashe naira. Mai za mu ya ce mu je mu shirya mu bar karɓar naira, mu karɓi dola a port.
Ba shi yasa port ya zama wani abu yau. Lokacin Nigeria Airways tana samun kuɗi 10 abin da Port Authority take samu. Haka Nigeria Airways, haka Nigerian Railway. Amma tunda duk ba su canja sun koma samun kuɗin zamani ba, ba sun ɓata a rububi ba.
A ƙarshe, wato ya nuna dai mutane kawai akwai abin da ake cewa tsarin nan gara ka zaɓi wanda ka sani, ko da ba lalle, wato ma'ana da baki da baki irin gara baki baki. Shin akan irin wannan ne kike so a mara shugaba Tinubu baya, ko kuma yana yin abun da ya dace ne yasa za a mara masa?
Tinubu shugaban ƙasa ne mai ji, kuma mutum ne da za a zauna a shirya abu da shi, tunda shi ɗan siyasa ne. Shi bai taɓa yin soja ba, bai taɓa yin SS, DSS, kowanne ne, ko wani uniform bai taɓa yi ba. Mutum da ya shiga, aka haife shi a siyasa da kasuwanci ya shiga ya sani. Za mu amfani da abin da ya sa shi ya zama ya ci gaba, a juya ƙasar nan ta ci gaba. Kada mu ba da dama fashin zaɓen nan ko rigimar da zai biyo bayan zaɓen nan, ƙasashen waje da ba su son mu zama lafiya, mutum miliyan 200 da wani abu, a fasa mu, a mai da mu kamar Sudan, a mai da mu kamar abin nan India da Pakistan. Har yanzu rigimar nan bai ƙare ba.
Alhaji Isa, kana hango irin wannan barazana ga Najeriya in aka samu matsala?
Me zai hana? Yau waye zai tsawata a Kano? Sarki babu. Sarki Sanusi na nan, Sarki Aminu na nan, ko ba ka ba? Sarki Bagauda ya zo ya tafi. Waye za a sa, wa zai tsawata? Mai gidanmu Maitama Sule ya tafi, ko ba ka ba? Su Janar Haladu, su Sarki Mukhtar, duk Kanawa da za a ce wane sun zo sun shimfiɗa adalci, da su Ado Bayero da mai gida na Aminu Ɗantata. Dogo mai albarka, Allah ya baka aljanna, Aminu.
Aminu Dogo.
Yadda ka kwanta a kusa da Annabi, Allah ya tada kai ranar tashin kiyama da alherin da ka shimfiɗa a Najeriya. Amin summa amin.
Alhaji Isa Tafida Mafindi, Allah ya kai mu zaɓen nan, ya sa kuma a zai zaɓe mai kyau. Kazalika Allah ya ba mai rabo sa'a.
Zaɓe mai kyau yana ga kowa. Yau ina mun shirya, mun bi diddigin mu da mun dubi gaskiya. Za mu iya cewa kai sanatawa ne, ba za ka dawo ba. Kai gwamnawa ne, ka zo ka ci gaba. Waɗanda suka yi kaza, a tara su gaba ɗaya, a hukunta su, a mai da kaza, a shirya kaza. Ƙasar nan sai ta ci gaba. Ba tare da mun buɗe ƙofa na wasu bara gurbin ƙasashe masu shiri da shi da gumin wani zo su kawo mana matsala, su riƙa ɗiban dukiyarmu.